Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TI da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka lalabo a kan mita 19 gajeren zango.
Muhammad Salisu Hamisu.
Jama'a mu sauraron mu, barkamu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Isra'ila ta ce ta yi wani kutse na gwajin dafi a dangane da ya zamanto yaƙin da take yi da wato ƙungiyar Hamas, inda ta bayyana cewa ta kutsa a yankin arewacin Gaza ta ƙasa. A ɓangaren da ya shafi wato halin da ake ciki kuma muna tare da Nura Ado Suleiman, wanda zai mana dalla-dalla dangane da batun da ya shafi isar da kayayyakin jinƙai da kuma ayyukan jinƙai. A ɓangaren da ya shafi tarayyar Najeriya, 'yan majalisar dokokin ƙasar sun ba da shawarar cefanar da barkokin 'yan sanda, a yayin da a ɓangaren jamhuriyar Nijar Amnesty ta buƙaci a saki dukkanin fursunonin da ake tsare da su. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta yi wani ɗan kure-kure kutse a yankin arewacin birnin Gaza a daren jiyar Alhamis, inda ta yi ba ta kashi da mayaƙan Hamas. Wannan kuma na zama zakaran gwajin dafi ne a ƙoƙarinta na kutsa kai domin kakkaɓe waɗannan mayaka da ta kai danganta da mazama 'yan ta'adda. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Wannan samame da Isra'ila ta kai cikin zirin Gaza ta ƙasa na zuwa ne bayan kusan makonni 2 da ta shafe tana lugudan wuta a kan yankin. Lamarin da ya sanadin mutuwar dubban mutane tare da ɗaiɗaita sama da miliyan 1 a wannan ɗan ƙaramin ziri mai yawan al'umma. A yayin da Isra'ila ke ci gaba da ruwan wuta a yankin na Falastinu, a Alhamis ɗin nan jagororin ƙasashen Larabawa suka yi tarayya wajen roƙon a tsagaita wuta don kawo ƙarshen hukumar da fararen hula ke sha tun bayan da Isra'ila ta musu ƙawanya biyo bayan harin da Hamas ta kai mata a ranar 7 ga watan Oktoba. Abinci, ruwa da magunguna sun fara yankewa mazauna wannan yankin, kuma ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya suna fuskantar matsalar rashin man fetur da za su ci gaba da ayyukan jinƙai. Ma'aikatar lafiya ta zirin Gaza ta ce mutane 7,000 ne suka mutu sakamakon waɗannan hare-hare da Isra'ila ke kaiwa yankin, abin da ke nuni da cewa tun da aka fara wannan rikici tsakanin Falastinu da Isra'ila gwamman shekaru da suka wuce ba a taɓa samun adadi na mamata irin wannan ba.
A gaida Michael Kuduson. Yanzu kuma domin jan halin da ake ciki a yankin Gaza dangane da yaƙin da ake ci gaba da fafatawa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Kai tsaye muna tare da Nura Ado Suleiman. Nura, wani hali ake ciki dangane da shigar da kayayyakin agaji ko kuma yanzu haka dai a yankin na Gaza?
To Mamman Salisu Hamisu, a yau Philippe Lazzarini, shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Falasɗinawa wato na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya koka cewar adadin motocin agajin fa da ake baiwa damar shiga Gaza wato bai taka kara ya karya ba idan aka kwatanta da ƙarancin man fetur da magunguna, kamar yadda aka ji a rahoton Michael Kuduson.
To shi kenan, babu shakka an samu sabon alƙalumma na yawan mamatan da suka rasa rayukansu, saboda kullum kasa abin sai ƙara haɓaka yake a yankin Gaza.
Gaskiya ne, ka san batun alƙaluman ma abin da ya ja hankali shine a baya bayan nan shi shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana shakku akan adadin da ake bayyana, yake cewa yana ganin shi a tunaninsa adadin bai kai fa waɗanda kamar ai bai kai 7,000 da ita ma'aikatar lafiyar ta bayyana ba. To sai dai a Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch sun ce adadin da ma'aikatar lafiyar a Gazan take wallafawa ko shakku babu a cikinsa, domin ya zuwa yanzu a adadin Falasɗinawa da suka rasa rayukansu a hararen da Isra'ila ke kaiwa ya kai 7,326, yayin da a ɓangaren Isra'ila da take ramuwar gayya sama da mutane 1,400 ta rasa.
Babu shakka kenan tun da aka fara a mutanen ba su wuce 200 da suka karu ba a cikin mamatan. To wani hali ake ciki da ƙoƙarin cimma yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu, Malam Nura?
Ka san Qatar ita ce take jagorantar wannan shiga tsakani na tattaunawa. Kuma wasu majiyoyi sun ce a tuni wannan tattaunawa ta neman tsagaita wuta ta yi nisa kuma akwai alamun samun nasara. Yayin da wasu majiyoyin suka ce akwai yiwuwar Hamas za ta sako baki ɗayan ma mutanen da ta yi garkuwa da su, amma fa bisa sharaɗin tilas sai Isra'ila ta dakatar da kai harare a kan fararen hula.
A gaida Nura Ado Suleiman. Wani jami'in ƙungiyar Hamas ya ce ƙungiyar ba za ta taɓa sakin fursunonin da take riƙe da suna Yahuda ba har sai an cimma yarjejeniya kuma Isra'ila ta kawo ƙarshen wutar da take buɗa musu. Murtala Adamu ya haɗa mana rahoto.
Abu Hamid yana faɗa haka ne a yau Juma'a, Ya kuma ƙara da cewa ƙungiyar na buƙatar lokaci domin gano ɗaukacin waɗanda ɓangarorin Falasɗinawa daban-daban suka kai Gaza a harin da Hamas ta kai a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba wanda ya janyo yaƙin. Ɗaruruwan 'yan ƙasa da kuma mayaƙa daga ɓangarorin Falasɗinu sun shiga yankunan da aka mamaye a shekara ta 1947 kuma sun kama mutane da dama, galibinsu fararen hula, in ji shi. Jami'in ya ƙara da cewa muna buƙatar lokaci don gano su a zirin Gaza sannan mu sake su. Abu Hamid ya kuma ce hare-haren da Isra'ila ta kai a zirin Gaza sun kashe sama da 50 daga cikin waɗanda aka kama. Fiye da Falasɗinawa 7,000 da suka hada da yara kusan 3,000 ne aka kashe a Gaza tun lokacin da Isra'ila ta kaddamar da yaƙin ta kan Hamas. Adadin mutane da suka mutu sakamakon faɗan da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila da Hamas ya zama sanadin cece kuce a daidai lokacin da ake ta da'awa da ikirarin kan hakikanin adadin waɗanda suka mutu.
A gaida Murtala Adamu. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana tsawon lokaci tana ɗaukar, wato tana tattauna a birnin Brussels kenan, ta kuma miƙa buƙatar tsagaita buɗe wuta kan rikicin Hamas domin ba da damar kai kayayyakin agaji a Gaza. Ƙungiyar ta Tarayyar Turai dai na faɗi tashin ganin an samu haɗin kai wajen magance rikicin da ake tafkawa a yankin Gaza ta Gabas ta Tsakiya tun ranar 7 ga wannan wata da muke ciki, wanda ya yi sanadiyar mutuwar dubban al'umma. Na tare ne da sashen Hausa na Radio France International RFI. Wata babbar kotu da ke jihar Enugu a tarayyar Najeriya ta soke haramta ko haramcin ƙungiya haramta ƙungiyar masu fafutukar tabbatar da ƙasar Biafra da gwamnatin ƙasar ta yi a shekara ta 2017 kenan, tare da bayyana ƙungiyar a matsayin ƙungiyar ta'adda, inda kotun ta buƙaci biyan jagororin na IPOB diyyar makuɗaɗe. Kamar da Kabiru Saidu Dakata shine shugaban ƙungiyar tabbatar da adalci da biyayya, wato da biyayyar ayyukan gwamnati caja kenan, ga kuma abin da ke cewa.
To, wannan hukunci a babu shakka ya zo wa mutane da yawa da bazata, duba da ganin yadda ita wannan ƙungiya ta IPOB ta shahara gurin yin abubuwa da za su iya cinzara zaman lafiyar Najeriya, wanda kuma har bayan da aka tsare shi magoya bayan shi sun ci gaba da tada hankali da ba da doka cikin dokar gwamnati, wanda kuma hakan ya kawo barazana ga ƙasa. So amma kamar yadda aka sani, ita shari'a ko da yaushe ana gani kamar saɓanin hankali ce, shine da dalilin da zai sa maybe wannan abu ya faru. Amma kamar yadda na riga na sani, ita gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohin kudu maso gabas babu shakka za su ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci, domin idan aka ce an bar ita wannan ƙungiya ta IPOB ta ci gaba da abin da take, har ma yanzu dan an kama shugabanta an tsare shi, aka zo ake cewa a ba da wannan makudan kuɗi domin an shiga haƙƙin shi. So gaskiya nan gaba a Najeriya an ba da dama a tsagerun mutane daga kowane ɓangare na ƙasa su fito su rinƙa yin tsageranci wanda zai kawo barazana ga zaman ƙasa.
Kwamarar Kabiru Saidu Dakata kenan muka tattauna da shi. Shalkwatar tsaron tarayyar Najeriya ta ce wasu hare-hare da jami'anta suka kai kan ta sama, wato a jihohin Neja da Zamfara, sun yi sanadiyar hallaka 'yan ta'adda barayi da dama. Lokacin da daraktan yada labaran Manja Janar Edward Babu ke magana da manema labarai a babban birnin ƙasar tarayyar Abuja, ya ce a cikin hare-haren da suka kai a cikin mako guda sun yi sanadiyar kashe 'yan ta'adda 182. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta yi kiran hukumomin ƙasar jamhuriyar Nijar da su saki illahirin mutanen da suke ɗauke da riƙe da su na siyasa da suka hada da hadda Bazoum Muhammad. Hamis Sale ya haɗa mana rahoto.
A cewar ƙungiyoyin na Amnesty International da kuma Human Rights Watch, jami'an gwamnatin Muhammad Bazoum da suka hada da shi kansa da iyalinsa da wasu ministocinsa ne hukumomin mulkin sojin ke ci gaba da tsarewa ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban wani ƙawancen ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a jamhuriyar Nijar, Garba Anda Musa, ya nuna damuwa kan lamarin.
A dibi ƙimar ɗan adam, duk abin da za a yi a yi shi dangance da abin da dokokin ƙasa sun ka gindaya.
Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na Rodat, Lawal Sallau Tsayyabu, ya ce suna da yaƙinin za a samu sauyi kan wannan lamari.
To muna tsammanin jijoji za su sauraron su idan ana tungumar su da wani abu, sai a je a yi gwagwarmaya ta shari'a, gaskiya ta hito.
A fannin aikin jarida ma, manyan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ɗin na duniya sun nuna damuwa, inda suka zargi magabatan na musgunawa 'yan jarida, lamarin da sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar 'yan jaridan ƙasar Suleiman Bra ya tabbatar, ko da yake ya ce an fara samun sauyi.
Kiraye-kirayen da muka yi ta yi ga su sabbin hukumomi ya sa tun daga wannan lokacin da an samu canji, 'yan jaridu suna aikin su, babu wani matsaloli irin wannan.
A kwanakin baya dai an yi wata hira a gidan talabijin ɗin ƙasar da shugaban mulkin sojin Janar Tchiani Abdurrahman, inda ya ce babu wata bita da ƙulli da ake wa jami'an tsohuwar gwamnatin, don haka ya ba da tabbacin gudanar da ayyukansu ta hanyar doka da kuma mutunta haƙƙin ɗan adam.
Isra'ila a yankin da take ko a yaƙin da take yi da ƙungiyar Hamas ta raunata wasu 'yan ƙasar Masar a wani lokaci ɗaya daga cikin jiragen ta ya faɗa a kan wani yanki na ƙasar ta Masar, duk da kashedin da Masar ɗin ke yi. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto.
Mutane shida ne suka samu munanan raunuka a lokacin da wani jirgi mara matuƙi da ba a tantance ba ya faɗo a wani gari da ke Masar dab da kan iyaka da Isra'ila a yau Juma'a. Kakakin rundunar sojan ƙasar ta Masar ya ce jirgin mara matuƙi ya faɗo ne kan wani gini kusa da asibitin Taba a garin Bahar Maliya, wanda ke kan iyaka da wurin shakata na Eilat a ƙasar Isra'ila. A yau Juma'a gidan talabijin na Masar ya bayar da labarin cewa makami daga Isra'ila ya faɗo a garin Taba. Kamfanin dillancin labaran Faransa daga wasu bayanai da ya samu daga shaidu na cewa wani makamin roka ya afka wani mashigin asibiti a garin Teku Bahar Maliya, wanda ke kusa da kan iyaka da Isra'ila mai tazarar kilomita 200 kudu kan iyaka da Masar da zirin Gaza. Hotunan da ke yawo a yanar gizo da kafafen yaɗa labarai na Masar sun nuna lalacewar ginin da ababen hawa. Masar ta taka muhimmiyar rawa wajen shiga tsakani a rikicin da ya barke lokacin da Hamas ta kai wa Isra'ila hari a ranar 7 ga watan Oktoba.
A gaida Abdullahi Isa. 5:10 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru har da Chadi. Lokaci ne da Ahmad Abba zai gabatar mana da ma labarin sharhi kan jaridu.
Labarin wasanni.
Labarin wasanni ne ko?
To san da ƙoƙari, Muhammad Salisu Hamisu. To tsohon ɗan wasan Aston Villa da Everton Anwar El Ghazi ya rasa kwantiraginsa ko zai rasa a wato Mainz saboda wani saƙo da ya wallafa a dandalin sada zumunta game da rikicin Isra'ila a Gaza. Tun a ranar 17 ga watan nan, kulob ɗin da ke taka leda a Bundesliga ya dakatar da El Ghazi, wanda ya kira saƙon da tuni aka share da cewa ba abin lamunta ba ne. A wata ganawa da suka yi a ranar Alhamis, kulob ɗin ya buƙaci ɗan wasan mai shekaru 28 da ya nemi afuwa kan rubutu da ke zama goyon baya ga Falastinu. Amma har ɗan ƙasar Holland ɗin ya shaida wa manyan jami'an kulob ɗin cewa yana fifita zaman lafiya da kuma jinƙai ga duk wanda waɗanda kenan yaƙin Gaza ɗin ya shafa. Abin da wato ya sa majiyoyi sun ce kulob ɗin ya sanar da shirin soke kwantiragin El Ghazi. A ranar 22 ga watan Satumba ya koma ƙungiyar kyauta bayan ya bar PSV Eindhoven. A ƙarƙashin dokar ƙwadago ta Jamus dai wa'adin kwanaki 14 ake iya koran ma'aikaci kenan daga ranar da aka fahimci rashin ɗa'a. Saɓanin haka kuwa dole ne sai an biya kuɗin cinikin sa baki ɗaya.
Haka aka yi.
To an zaɓi Lionel Messi cikin jerin sunayen waɗanda za su iya zama gwarzon ɗan wasan sabon zuwa na gasar ƙwallon ƙafar Amurka ta Major League Soccer.
Haka aka
Da wasanni shida kacal da ya doka wa Inter Miami. Ɗan wasan gaban na Argentina mai shekaru 36 ya koma ƙungiyar ne a watan Yuli, inda ya zura ƙwallaye 11 a dukkan gasar, tare da taimakawa ƙungiyar ta Frank Lampard lashe gasar cin kofin League na farko a tarihinta. Sauran waɗanda aka zaɓa domin lashe kambun gwarzon sabon zuwa na gasar MLS ɗin na bana sun haɗa da ɗan wasan gaba na Atlanta United wato Giorgos Giakoumakis da ɗan wasan tsakiya na St. Louis City Edward Lowen. Messi na kan gaba cikin waɗanda ake kyautata zaton za su lashe kyautar Ballon d'Or a Litinin mai zuwa bayan ya taimaka wa Argentina lashe gasar cin kofin duniya ta 2022 bara kenan a ƙasar Qatar.
Haka aka yi.
To dan wasan gaba na Arsenal Gabriel Jesus na iya jinyan makonni bayan gwaji da aka yi masa ya tabbatar da samun rauni a kafarsa.
Haka Ahmad Abba, mun gode ƙwarai da gaske domin lokaci ya yi halinsa.
To madalla.
A gurguje kuma yanzu za mu je ga rahotonmu ne inda gwamnan jihar Katsina tarayyar Najeriya Dikko wato Umar Raɗa ya sake jaddada ƙudurinsa na yin sulhu ko kuma ƙulla yarjejeniya da 'yan ta'adda. Hasali ma a maimakon wato kafin wannan lokaci da yanzu bari tunda an kwatanta mun cewa bari mu je ga sharhin jaridu kafin mu je ga wato rahoton namu na duk raɗa tare da wato Shamsiya Haruna.
To barka da wannan lokaci zance bari mu faro da jaridar East Africa da ake wallafawa a ƙasar Kenya, wadda ta ce Majalisar Dokokin Libya ta buƙaci ficewar jakadun ƙasashen da ke goyon bayan Isra'ila a yaƙin da take yi da ƙungiyar Hamas a Gaza, tare da ɗaukar matakai kan irin alaƙar da za ta yi da Amurka, Birtaniya, Faransa da kuma Italiya. Ma'aikatar lafiya ta Hamas a Gaza ta ce har-haren da Isra'ila ta kai ya kashe Falasɗinawa sama da 6,500 waɗanda kuma galibi fararen hula ne. To a sanarwar da wato gwamnatin Libya ta fitar, majalisar da ke da mazauni a gabashin ƙasar wacce ke samun goyon bayan babban soji Khalifa Haftar ta yi barazanar rage samar da makamashi idan har ba a kawo ƙarshen kisan kiyashin da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa ba. To bari mu je ga jaridar Premium Times da ake wallafawa a tarayyar Najeriya. Wato ta wallafa labarin da ke cewa Majalisar Wakilan ƙasar ta buƙaci a yi gwanjan barukokin 'yan sanda a faɗin ƙasar domin a cewarta magance munanan halin da jami'an 'yan sanda suke ciki. Wannan dai ya biyo bayan ƙudirin da Murphy Omoruyi ya gabatar a zauren majalisar. Wato ɗan majalisar ya ce matsalar isasshen wurin kwana ga jami'an 'yan sanda na ci gaba da wanzuwa, kuma kawo yanzu abin ya wuce duk matakan da aka ɗauka a baya. Majalisar Wakilan ƙasar har ila yau ta gayyaci Aziz Fashola, wato Naira Marley kenan, da ya gurfana a gabanta a wani mataki na neman biyan diyya ga iyalan Ilerioluwa Aloba wato Mohbad, wanda ya rasu kwanan nan bisa wasu yanayi da ke cike da cece-kuce. Majalisar ta hannun kwamitinta mai kula da shari'a, matasa, bin doka da oda ta kuma gayyaci manajan marigayin Jigi a Adeoye zuwa wani zama na tattaunawa da aka shirya. To za mu je ga wato jaridar Le Monde ta ƙasar Faransa. Ta wallafa wani labari ne da ke cewa sabon firaministan Slovakia Robert Fico ya ce gwamnatinsa ta dakatar da tallafin soji da take baiwa ƙasar Ukraine. Fico, wanda ya shaidawa 'yan majalisar dokokin ƙasar cewa gwamnatinsa ba za ta sake baiwa Ukraine makamai ba, yana mai maimaita alkawuran da ya yi a lokacin yaƙin neman zabensa, amma kuma ya ce za su kai agajin jin kai ga makwabciyarsu da yaƙi ya daidaita. Wato Fico, wanda zai halarci taron ƙungiyar tarayyar Turai a Brussels, ya kuma nuna rashin amincewarsa da takunkuman da aka kakaba wa ƙasar Rasha, inda yake hangen cewa idan har takunkumin da wato ya shafi ita wannan ƙasa ta Rasha za ta iya shafar ƙasar shi, to kuwa shakka babu shi dai babu hannunsa a ciki. To bari mu karkare da jaridar Africa News da ta wallafa labarin da ke cewa Senegal ta dakatar da shirin yin gwanjon kayayyakin kawa mallakar tsohon shugaban ƙasar kuma na farko da ya jagoranci ƙasar, wato Leopold Sedar kenan. An shirya yin gwanjon kayan ado, lambobin yabo na soji, kyaututtukan diflomasiya har ma da sarƙoƙin zinare mallakar Sedar da matarsa da aka shirya gudanarwa a Sayan da ke arewa maso yammacin Faransa. To sai dai a makon da ya gabata ne masu shirya bikin suka ce za a jinkirta gudanarwar bayan da ƙasar Senegal ta shiga tsakani inda ta nemi a tattauna tukunna. To ko da yake dai masu shirya wannan biki sun ce za su ci gaba da shirin yin gwanjon a watan Disamba, amma fa sai dai in har ba a cimma matsaya ba. To Muhammad Salisu Hamisu, sai na ce gare ka barka da aiki.
Yawwa, a gaishe ki wato Shamsiya Haruna.
RFI.
Kamar da yadda aka ji, gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya sake jaddada ƙudurinsa na yin sulhu ko kuma ƙulla wata yarjejeniya da 'yan ta'adda da ke ci gaba da kashe mutane. Hasali ma, a maimakon jiran su su kai hari kafin a far masu, jami'an tsaro za su rinka bin su har sansanoninsu domin wato don kaddamar da masu da irin waɗannan hare-hare. A baya dai jihohin Katsina, Zamfara da Niger sun yi fama da ayyukan ta'addanci. 'Yan ta'addan nan wato sun kuma yi amfani da hanyoyin sulhu, amma abin bai cimma wani abin kirki ba. Ga dai wakilinmu a Abuja, Muhammadu Sani Abubakar, ɗauke da rahoto.
I have said it over and over that I will not negotiate with the bandits.
Gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda kenan a nan Abuja yake jaddada cewa babu wani sulhu da zai yi da 'yan ta'adda, kuma cin kashin da suke yi a jihar ta isa haka. Ya kuma ce ko na kusa da shi aka samu da hannu a ta'addancin da ke faruwa a jihar zai ɗanɗana kudarsa.
Ɓarawo ɓarawo ne, ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne, mai kashe mutane mai kashe mutane ne. Mu za mu yi maganin shi. Ke bari in gaya ma wani abu. Wallahi tallahi ko matata aka kama tana da hannu da 'yan ta'addan nan, wallahi tallahi zan miƙa ta hannun jami'an tsaro. Ba za mu yadda da wannan abun. Wannan abun shi ya kashe ƙasar mu baki ɗaya, alfarma ita ta kashe ƙasar mu. Kamata ya yi doka ta yi aiki. Mu ma yanzu mun shirya za mu riƙa iske su gidajensu da lungunansu a cikin dajin muna tun masu. Mu ma ba za mu kwanta ba mu jira sai wani ya kawo mu hari.
Na zanta da Dr. Yahuza Getso, ƙwararren mai sharhi kan al'amuran tsaro, don jin wai me yasa a baya wasu gwamnonin suka yi ta yunkurin sulhu amma abun ya gagara samun nasara.
Akwai sharaɗai guda biyar na sulhu waɗanda ko guda ɗayansu ba a cika ba a waccan magana da ake cewa an yi sulhu, don haka wancan duk shafa labari shuni ne. Wato idan za a yi sulhu ya kamata na farko a kawo wanda aka yi wa laifi, a kawo wanda ya yi laifi, ya zama akwai rubutaccen shaida wacce take nuna an yi, wanda mai laifi da wanda ake wa laifi da wanda zai jagoranci sulhun ya sanya wa hannu. Sannan kuma ya zama an samar da yarjejeniya ta cewar wane ba zai ƙara yin kaza ba, wane kuma zai daina yin kaza. Sannan abu na ƙarshe ya zama akwai abin da aka yi yarjejeniyar cewar idan wane da ya yi alkawarin zai daina kaza bai daina ba, za a ɗauki mataki kaza a kan shi.
Ko ya yake kallon matakan gwamnan Katsinan na yanzu? Sai Dr. Getso ya ce.
Wannan wani abun jinjinawa ne kuma abun madalla, domin ko gwamnonin da suka yi maganar cewar sun yi sulhun a baya, ai na daɗe da ƙaryata su saboda babu hujjoji waɗanda za su tabbatar da sharaɗan cewar an yi sulhun. To kaga kamar ya zama yaudara ce kenan ake yi wa talakawan ƙasa, wanda shi kuma Malam Dikko Umar Raɗa ya zo da sabon bayanin cewar shi ba zai ma yarda da maganar sulhun ba. Saboda haka wannan abun madalla ne.
Na kuma zanta da wasu 'ya'yan jihar ta Katsina don jin yadda suke kallon abun, inda na fara da Malam Imran Wadanas.
Tsakanin da Allah ina tare da mai girma gwamnan jihar Katsina, ko gwamnatin da ta wuce tun daga kan maganar shi Bello Aminu Bello Masari da shi Bello Matawalle na jihar Zamfara, ban ga dalilin da zai sa su ce za su yi sasanci da mutanen nan ba, saboda mutanen nan ba su da amana. Mutanen da suka zo suka kashe maka uwa, suka kashe maka uba, to kan wani dalili mutumin da bai da amana, wanda bai san Allah bai yarda amana ba, kuma kace za ka yi sasanci da shi? Na rantse da Allah ƙarya ne.
Ita ma Hajiya Rabi'atu Shehu Shema cewa take.
Addu'a da jama'a suke ta yi, Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana nasara da za a samu a kawo da wannan al'amari da ya shahi al'ummar jihar Katsina. To alhamdulillah, Allah ya kawo wannan lokaci, ya kawo wannan gwamna.
Ƙwararru da dama da na tuntuɓa sun tabbatar da cewa matakan da jihar Katsina ta ɗauka don inganta tsaro zai haifar da ɗa mai ido matuƙar aka aiwatar babu son zuciya. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To madalla, yanzu kuma za mu je ga labarinmu na wato tattauna dangane da matakin da Majalisar Tarayyar Najeriya ta ɗauka na cewa to ba ita ba batun zan iya cewa wato ta ba da bayanin cewa a sayar da barkokin 'yan sanda domin ba su da wani amfani a ƙasar. A wannan yasa wato mun tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda ya zamanto suke da ruwa tsaki a tarayyar Najeriya, cewa da ƙwararre Aminu Adam Gwale, wanda ya bayyana mana ra'ayinsa kamar haka.
Majalisar Dokokin Najeriya na buƙatar da gwamnati ta yi gwanjon wato barukokin 'yan sanda da suke Najeriya gaba ɗaya. A matsayinku na masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum, me kuke yi wa wannan kira kallo?
To, na farko dai shi abin za mu dubi abin ne ta fuska guda biyu, ta ido na doka da kuma yanayi na zamantakewa. To na farko dai wannan abun magana ta gundarin gaskiya kuskure ne, duk da a baya tsohuwar gwamnati ta da ta gabata shekara 2021 suka yi wannan dokar suka sa mata hannu. To amma yanzu misali ƙasar da take su kansu jami'an tsaron 'yan sanda na Najeriya ma ka kalli ki dube su, za ki haɗa su da abokan aikinsu. Yanzu misali yau idan a ce ɗan sanda yana Kano, a yi transfer ko Lagos ko Port Harcourt ko Delta, tunda aiki ne na tarayya. To na farko ma dai fa sai dai ije i nema wa kansa ma ina zai sauka. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, irin wa'anda ko suka rasu ko suka bar aiki, sai ki ga benefit ɗin su ma a bawa iyalinsu wani tashin hankali ne. Magana ta gundarin gaskiya rashin adalci ne, ya saba wa ka'ida, kuma ba san zaman lafiyar ƙasa suke ba.
To amma kamar a ganin ku idan har hakan ta tabbata, ina makomar 'yan sandan kenan, ko kuma wani hali za a ce za su iya fadawa?
To yanzu a hakan ma kina gani yadda 'yan ta'adda suke shigowa da muggan makamai suna daka wa mutane wawa, suna tasa su a gaba kamar garken shanu. To ina da kuma an yi wannan. Na farko dai su jami'an tsaron a kula da welfare su, ɗaya kenan. To amma ki duba ƙasar a halin da take ciki, inda kika san watan a fagen wasan kwaikwayo. Wannan dai ina gani wanda suka kawo wannan abun ba sa son Najeriya ta ci gaba da zama a dunkulalliyar ƙasa, raba ƙasar suke so za su yi indirectly, wannan shine.
To amma idan ka ce raba ƙasar, me kake nufi kenan?
A to a haka ma jami'an tsaron ma sun yi kaɗan, ɗaya kenan. Na biyu kuma wajen ɗiban ma jami'an tsaron ba wanda suka cancanta ake ɗiba ba, yaran wasu ake ɗiba. Ba na mantawa akwai wani training sai da fa yara aka kai su wannan training school ta Lagos inda ake fito da masu mukamin inspectors, an ba su training an yi komai, amma ƙarshe aka replacement ɗinsu da 'ya'yan gata. Kin ga wannan ai abun da ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Amma mu dai muna kira da wanda suka kawo wannan abun, an dai so suke Najeriya ta ci gaba da zama a matsayin dunkulalliyar ƙasa, zaman lafiyar ƙasar suke so, su dakatar da wannan abun, domin gaskiya wannan abun ba abu ne da zai haifar da ɗa mai ido ba.
To 'yan majalisar sun ce wai lalacewar yanayin barikokin bai kamata a ce 'yan sandan Najeriya ne a zaune a cikinsa ba, amma ba su yi bayani kan idan har an saida me za a yi da kuɗin ko kuma ina makomar 'yan sandan ba. A ganin ku wace shawara za ku bayar idan har an saida waɗannan barikoki, me ya kamata a yi wa 'yan sandan?
Ai mu ba maganar sai da barkoki, kamata ya a gyara barkokin kuma majalisa ta yi doka. Yau aka ɗauki mutum aikin ɗan sanda, nauyin karatun 'ya'yansa a suna rataye daga primary har university, a ce gwamnati za ta ɗau nauyin karatun 'ya'yansa, domin me suna kan tafi da rayuwarsu ne, sun ba da rayuwarsu ne akan kare ƙasar. Domin in kika ga yawancin ƙasashe ba haka ake ba. To amma mu sai na kasa gane wawan irin mutane ne wa'annan wanda suke shugaban da tamu. Amma magana ta guntar gaskiya, magana a ce za a sai da barkoki abu ne da bai dace ba.
Wato ɗaya daga cikin masu fafutuka a tarayyar Najeriya a tattaunawar su da Rukayya Abba Kabara, cewa da Aminu Adam Gwale kenan. Yanzu kuma ga wasu daga cikin muhimman labaran da za a ji. Rundunar sojin Isra'ila ta ce wato ta yi wani kutse na gwaji a yankin zirin Gaza inda suka fafata ta kasafa, inda suka fafata da sojojin Hamas, a yayin da Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya ta buƙaci gwamnati da ta yi gwanjon, wato zan iya cewa baki ɗaya na barkokin 'yan sandan ƙasar, a yayin da ɓangaren guda kuma Majalisar da ta Amurka ta yi watsi da ƙudurin dokar da za ta tilasta wa shugaba Biden ya janye sojoji daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed ya ce ba zai kai wa wata ƙasa hari a ƙoƙarinsa na sada ƙasar da ruwa ba.
RFI.
Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke.
Zo mu je bara mai ramu, zo mu je bara a kufai.
Alan waƙa mai ramu ba ta yin bara a kufai.
Me yasa haka mai ramu ba ke yin bara a kufai?
Yin bara a makwantai ne bara a kufai. Yin bara a
To madalla, yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Kun dai ji cewa wato tun daren jiya ƙasar Isra'ila ta kai wani hari wato ta ƙasa a cikin yankin zirin Gaza, inda ta bayyana cewa ta gwabza da mayaƙan ƙungiyar Hamas. Sai dai kuma wato yanzu haka ana ci gaba da isar da kayayyakin agaji a yayin da kuma hare-haren na Isra'ila ke ci gaba da yin kamari. To domin jin ƙarin bayanin halin da ake ciki yanzu a yankin na Gaza, kai tsaye muna tare da Rukayya Abba Kabara.
To an gaishe ka Muhammad Salisu Hamisu.
Yawwa, Rukayya, wane hali ake ciki dangane da wannan rikici na Falasɗinawa da Yahudawa?
To kamar bari mu fara da batun shigar da kayan agaji, kasan shine abin da ya fi ɗaukar hankali a yanzu. Batun shigar da kayan agajin zuwa Falastinu na musamman kan fararen hula da suka gayyara a sakamakon hare-haren bam ta sama da Isra'ila ke kaiwa sassan zirin Gaza na ci gaba da ɗaukar hankali. Inda a yau Philippe Lazzarini, shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira Falastinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ya koka kan cewar adadin motocin agajin da ake baiwa damar shiga Gaza bai taka kara ya karya ba, abin da ya ce wannan abu ne mai matuƙar tayar da hankali.
Hankali haka, babu shakka. An samu sabon alƙaluma na wayan waɗanda da suka rasa rayukansu?
Kwarai da gaske, a ɓangaren ita Hamas ta ce kawo yanzu Isra'ila ta kashe fararen hula fiye da 7,000. To kamar ma'aikatar lafiyar Gaza ta wallafa sunayen dubban waɗannan mutane, matakin da ya biyo bayan shakkun da shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana kan adadin mamatan da ma'aikatar lafiyar ta bayyana. Sai dai yayin mayar da martani ga shugaban na Amurka, Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights sun ce ko kaɗan babu shakku kan alƙalman Falasɗina wanda suka rasa rayukansu a har-haren Isra'ila. To ya zuwa wannan Juma'a dai Falasɗinawa 7,326, ciki har da ƙananan yara sama da 3,000 Isra'ila ta halaka a matsayin ramuwar gayya kan farmakin Hamas na ranar 7 ga Oktoba, yayin da zuwa yanzu Isra'ila ta rasa mutane sama da 1,400, ciki har da sojojinta akalla 300.
To wato halin da ake ciki a ƙoƙarin cimma yarjejeniya, duk ƙasashen duniya suna ta kiran
a samu matsaya ba. To bayanai dai sun ce Qatar na tattaunawa musamman ta ɓangaren neman kulla yarjejeniyar tsagaita wuta da ƙasar ke jagoranta a tsakanin Isra'il da ƙungiyar Hamas. Kuma tuni alamu suka nuna cewa wannan tattaunawa za ta yi nasara, amma wasu masjiyoyi sun ce akwai yiwuwar Hamas ta sako mutanen da ta yi garkuwa da su, amma bisa sharaɗin tilas sai Isra'ila ta dakatar da hare-haren da ke ritsawa da fararen hula. Kwarai da gaske.
Kamar yadda ita Hamas ɗin ta faɗa ba.
Sosai kuwa. To ƙungiyar Hamas ma a nan kamar ta yi watsi da zargin da Isra'ila ta yi mata na yin amfani da asibitoci a matsayin sansanin kaddamar da hare-hare da makaman roka. Ɗaya daga cikin manyan jagororin wato tsagen siyasar ƙungiyar ta Hamas, Izzat al-Rishq, ya ce Isra'ila na son fakewa da zargin don ta yi musu wato kafar ungulu ko kuma ta shafa musu kashin kaji a idanun duniya kenan.
To madalla, a gaishe ki Rukayya Abba Kabara. Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya ta buƙaci gwamnati da ta yi gwanjon baki ɗayan wato barkokin 'yan sanda da ke ƙasar a wani ƙoƙari na inganta rayuwar 'yan sandan ƙasar. Majalisar ta kafa hujja da cewa tsakanin munin yanayi da ɓangarorin ko kuma barkokin ke ciki yasa ba sa zama, don haka ba su da wani amfani illa kawai a yi gwanjansu. Kwamara da Aminu Adam Gwale, wato ɗaya ne daga cikin masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum, ya ce sam babu dabara a cikin wannan buƙata ta gwanjar da waɗannan barkokin 'yan sanda.
Ai mu ba maganar sai da barkoki, kamata ya a gyara barkokin kuma majalisa ta yi doka. Yau aka ɗauki mutum aikin ɗan sanda, nauyin karatun 'ya'yansa a suna rataye daga primary har university, a ce gwamnati za ta ɗau nauyin karatun 'ya'yansa domin me suna kan tafi da rayuwarsu ne, sun ba da rayuwarsu ne akan kare ƙasar. Domin in kika ga yawancin ƙasashe ba haka ake ba. To amma mu sai na kasa gane wawan irin mutane ne wa'annan Wanda suke shugaban da tamu. Amma magana ta guntar gaskiya, magana a ce za a sai da barkoki abu ne da bai dace ba. Amma mu dai muna kira da wanda suka kawo wannan abun, an dai so suke Najeriya ta ci gaba da zama a matsayin dunkulalliyar ƙasa, zaman lafiyar ƙasar suke so, su dakatar da wannan abun, domin gaskiya wannan abun ba abu ne da zai haifar da ɗa mai ido ba.
Wato Aminu Adam Gwale kenan, mai sharhi kan lamuran yau da gobe a tarayyar Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan yadda matsin lambar gwamnati ko kuma gwamnatin sojojin Mali ke jefa rayukan sojojin da ke rundunar tsaro ta MINUSMA a cikin haɗari a daidai lokacin da suke ci gaba da ficewa daga ƙasar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto.
Bayanai sun ce ko a cikin daren jiya sai da 'yan ta'adda suka kai wa tawagar Majalisar Ɗinkin Duniyar wadda ke kan hanyarta ta fita daga ƙasar hari, duk da dai babu wani asarar rai. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce rashin haƙurin da sojojin suka nuna wajen ba su damar shiryawa da kuma fita daga ƙasar a tsanake shine abin da ya haifar da wannan matsala. Umarnin ficewar sojojin daga Mali ya kawo ƙarshen shekaru 10 da suka kwashe suna aikin wanzar da zaman lafiya da fitattakar ta'addanci daga ƙasar da ke yankin Saharar Afirka. Ana sa ran sojojin su fiye da 15,000 za su kammala ficewa daga ƙasar zuwa ranar 31 ga watan Disamba mai zuwa. To sai dai kuma tuni ɓangarorin ta'addanci da ke ƙasar suka fara amfani da wannan dama wajen ci gaba da kai hare-hare kan fararen hula da kuma yunkurin ƙwace iko da wasu sassan ƙasar. Ƙungiyoyin ta'addanci masu alaƙa da ƙungiyar IS da kuma 'yan tawayen Tuareg su ne kan gaba wajen kai munanan hare-hare, duk da dai gwamnatin ƙasar ta sha musanta cewa harin nasu na fin ƙarfin sojojinta.
Majalisar Dattawan Ƙasar Amurka ta yi watsi da ƙudurin dokar da za ta tilasta wa Shugaba Joe Biden janye sojojin ƙasar daga Jamhuriyar Nijar, inda sojoji suka yi juyin mulki a watan Yulin da ya gabata. A cikin wannan watan ne dai Amurka ta bayyana hukunce, wato a hukumance, cewa sojojin sun da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, wato lamarin da ya sa ta dakatar da taimakon da take baiwa ƙasar a hukumance. Sai dai hukumomin na Amurka sun ce babu wani shiri nasu na janyewa daga wannan ƙasa. Muna da ƙarfe 5 da mintuna 37 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Lokaci ne kuma da nake tare da Nasir Sani domin karanto mana masu gidan rana. Barka da shigowa.
Barka da aiki.
Barka ka dai.
To mun za mu fara ne dai da Amurka inda muka ketara da farko. A yanzu haka tattalin arzikin ƙasar ta Amurka ya ƙara, wato ya ƙara haɓaka yadda sama da yadda ake tunani.
To.
Wato yadda tattalin arzikin ya sake harbawa da kashi 4.9 daga watan Yunin wannan shekara har zuwa Satumba, har zuwa irin wannan lokaci da muke ciki, duk kuwa da irin fama da hauhawar farashin kaya da aka fuskanta a ƙasar ta Amurka. To sai kuma ƙasar Ghana, inda ƙarancin wadatar, wato wadatar gas, man iskar gas kenan, ya haifar da tsaiko a harkokin samar da wutar lantarki na ƙasar. Wanda hakan ya sa duk wasu harkokin tattalin arziki da suka hada da kasuwanci da kuma masana'antu suka samu targaɗe a wannan ɓangare. To Najeriya kuma wato ta samar da wani irin shuka na masara na zamani mai inganci kamar yadda ta ce, wanda za a ci gaba da shi a yanzu haka a ƙasar, wanda har wato za a samu damar kawar da matsalar da wata annobar tsutsa da ta addabi manoma a kakar bana kenan da aka yi noman masara, wadda ya haddasa asara mai ɗimbin yawa. Wato irin shukar dai zai taimaka, zai taka muhimmiyar rawa wajen rage kashe maƙudan kuɗaɗe da ƙasar ke kashewa wajen shigo da masara kowace shekara.
Amma wani sa'in ka san masana noma suna cewa a riƙe tsohon iri. Saboda shigowar sabon iri ya sa tsofaffin iri sun ɓace waɗanda ke jure fari da sauransu, shi yasa ake fama da matsalolin da ake.
Wato dai idan an ji shawarar ka shine a raba ƙafa, a yi tsohuwar a yi sabuwar. To Allah ya sa mu dace.
Yawa, ka gane, yawa.
To har ila yau dai a Najeriya, akanta janar ta ƙasar, wato Mrs. Oluwatoyin Madein, ta bayyana cewa kawo yanzu dai gwamnatin ƙasar ta saki naira biliyan 743 a matsayin kuɗin da za a yi amfani da su yau na yau da kullum tun daga watan Maris na wannan shekara har zuwa yadda dai ƙarshen shekara ta kama. Akanta janar ɗin ta bayyana haka ne a ranar Alhamis ɗin nan a Abuja yayin wani taron ƙarawa juna sani da ya gudana Ta haɗin gwiwar hukumar kula da kadarorin gwamnatin ƙasar BPP kenan, tare kuma da wata ƙungiya ita ma mai gudanar da harkoki irin na kula da kadarori na al'umma da kuma dai shauran sassa da ba za a rasa ba. To hakanan za mu koma dai can Amurka saboda jirgin nawa yana da yawo.
To.
A yanda aka cika shekara guda kenan da attajirin nan Elon Musk mai kamfanin Twitter ya sayi kamfanin ya kuma kori ma'aikata, yanzu haka ya ɗaura aniyar bunƙasa kamfanin.
Ya mai da shi X. To yayi, mun gode ƙwarai da gaske a Nasiru Sani.
To san aiki.
Haka aka yi, babu shakka. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a wani sabon shirin rayun ku masu sauraro. Daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI tare da na Murtala Adamu. Yau Juma'a rana ce da muke baku damar tofa albarkacin bakinku akan lamuran da suka shafi siyasa, kasuwanci, noma da sauran batutuwan da ke ci muku tuwo a ƙwarya. Za mu fara da malami na farko wanda zai fara da gabatar da sunansa.
Assalamu alaikum Radio Faransa International, sunana shugaba Iliya Mai Kanti da Shayi Garkin Daura. Hakikan yau Juma'a zan bayyana abin da yake ci min tuwo a akushi shine. Ina kira ga ECOWAS tsakaninsu da jamhuriyar Nijar, ya kamata su sasanta tsakaninsu, zauna kan teburin sulhu a sasanta. Shi ja gaba ga rago ba tsoro ba ne, gyara ne. In aka zauna kan teburin sulhu suka ɗau alkawali sojina da za su ba fararen hula mulki. To haka yayi daidai, amma su ma kasu saba ka'ida. Mu dai addu'a mu Allah Ubangiji haɗa kai, kuma Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Afirka ƙasashenmu ne na gado. Mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, tamkar ɗan jummai muke da ɗan juma. To haka ya kamata. Muna godiya, na gode Radio Faransa International. Suna na shugaba Iliya Mai Kanti Shayi Garkin Daura.
Assalamu alaikum sashen Hausa na Radio Faransa. Mai magana mataimakin shugaban ƙungiyar mara jama'a Usman Manuka daga nan mai rarar tuntuwa cikin jihar Katsina da ke tarayyar Najeriya. Yau Juma'a rana ce da wannan gida mai albarka kan ba mu dama wajen tofa albarkacin bakin mu tare da kira ga shugabanninmu ko wakilai namu na al'umma. A yau ina so in yi kira ne ga mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma kwamishinan ruwa na jihar Katsina a ta ruwan sha da muke fama da ita a cikin garin Funtuwa. Ganin kusan wata guda kenan babu ruwan famfo, wanda kuma kowa ya san mahimmancin ruwa ga al'umma, musamman na famfo ga shi ma yana da matuƙar mahimmanci ga al'umma. Don haka muke kira ga mai girma gwamna da shi kan shi kwamishinan da ya kamata a bincika menene matsalar, domin har yanzu ba wata sanarwa da ta fito wadda zai nuna akwai wata matsala ne da ya kawo wannan har yanzu ba mu samun ruwa. Don haka muna kira gare su da su taimaka a duba mana wannan matsalar domin magance ta a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum Radio Faransa mai albarka, sunana Amar Soja dan Nijar ne, mutumin Tsamkaka ne cikin jihar Zinder, amma yanzu ina Tarabulus capital ɗin Libya. Mun gode da waga dama da kuke ba mu ta ranar Juma'a domin mu haɗe matsalolin da suke ci mana tuwo a ƙwarya. Tun dai ra'ayina na yau godiya ce zan yi ga Allah mahaliccinmu da Allah ya nuna mana ƙarshen mulkin tarayya, wannan mulki na zalunci da ta yi mana shi shekara 12 wallahi. To muna wa shugaban ƙasar mu na yanzu Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, muna jinjina mishi gaskiya da wannan jajircewa da ya kawo ƙarshen wannan mulki na zalunci. Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasar mu Nijar lafiya da sauran makwabtan mu ma kamar irin su Najeriya, su Mali, su kamar su Chad da sauran ƙasashen mu na Afirka ma gabaki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashen mu na Afirka ma gabaki ɗaya. Bakin ra'ayina kenan, ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum Radio Faransa International, sunana Iliya Mai Shayi Garkin Daura. Hakikan kwanakin da suka shige an dakawa sojojin jamhuriyar Nijar suka wa Muhammadu Bazoum juyin mulki, ECOWAS ta kasa wani abu aka. To wannan shi ba laifi ba ne, saboda shi dai al'amuran duniya da kake gani sai a hankali.
Shi da abin da ka gani a ƙasashenmu na Afirka bai dace ba ta da jijiyar wuya tsakaninmu gabaki ɗaya, duka ɗaya muke, uwa ɗaya uba ɗaya muke. To ya kamata dai ECOWAS ta samu ta zauna da sojinan jamhuriyar Nijar akan teburin sulhu a gano bakin zare. Su yi alƙawalin ga lokacin da za su ba fararen hula mulki kuma kar su saɓa ƙa'ida. Shi ne kawai mahita. Shi ba ga ja gaba ba ga rago gyara ne, ko ba haka ba? To ina muku fatan alkhairi Radio Faransa. Sunana Iliya Mai Shayi Garkin Daura, ku ta lafiya, muna tare.
Assalamu alaikum Radio France, mai magana Bilamina Gwarmaji daga karamar hukumar Ningi a jihar Bauchi. To muna godiya da irin wannan dama da kuke ba mu muke tofa albarkacin bakin mu. Zan yi amfani da wannan dama a yau Juma'a na yabawa ma'aikatan Radio Faransa bisa ƙoƙarin da suke na sanar da mu halin da duniya ke ciki. Muna addu'ar Allah ya ƙara ɗaukaka wannan sha da kuma dukkanin ma'aikatan Radio France. Na gode, mai magana Bilamina Agwarmaji daga karamar hukumar Ningi a jihar Bauchi. Ku tashi lafiya.
Fatan alkhairi gare ku Radio France International. Yahaya Danno Azare, jihar Bauchi, biyarwa na ƙungiyar masu buga waya da ba da shawarwari ta kafafen yaɗa labarai rashin ƙaramar hukumar Katagum. Babu shakka wannan rikici da ke ci gaba da faruwa tsakanin Isra'ila da Hamas, hakika hakan abin takaici ne da Allah wadai, ganin yadda a kullum rikicin ke ci gaba da ɗaukar sabon salo, kuma a gefe guda kuma hukumomi gami da Majalisar Ɗinkin Duniya har ma da ƙasashe masu faɗa a ji sun kasa ɗaukan wasu ƙwararan matakai domin ganin an ladabtar da Isra'ila. To hakika ya kamata a duba wannan lamari ganin yadda hakan rikicin ya shafi dubban mutane wanda ya yi sanadiyar rasa rayukansu da kuma dukiyoyi masu tarin yawa. Ra'ayina kenan, Yahaya Danno Azare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gidan rediyon Faransa mai albarka, mai magana a Bashar Garba Duka Maje, jihar Sokoto, ga local government. Ina son in yi kira ga gwamnan jihar Sokoto da kuma kwamishinan 'yan sanda jihar Sokoto da sai duba da irin cin mutuncin da wasu 'yan sanda waɗanda suke aikin Federal Highway da tsakanin Dange Shuni da Tureta local government suna cin mutuncin mataya, musamman mu da muke tahiya daga nan arewa zuwa kudu. Suna tsayawa, ba za su tsaya akan aikin ba, suna karɓar national ID card na mutane, musamman suna ganin mu mu ƙauya ne. Me ya haɗa aikin ɗan sanda da aikin national ID card, wanda shi aiki ne ya kare rayukan mutane da dukiyoyin mutane? Saboda haka ina kira ga mai girma gwamna da kwamishinan 'yan sanda jihar da su yi duba da irin cin wannan cin mutunci da 'yan sanda suke mana akan hanya. Na gode, mai magana Bashir Garba Dukama, jihar Sokoto, ga local government.
Kada a shafa, na tare da sashen Hausa na Radio France International cikin shirin rayun ku masu sauraro. Hakanan mai sauraro, kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana ra'ayoyinka ta shafinmu na Facebook ko ta manhajar mu ta WhatsApp a kan lamba mai alamar ƙari 234 7066356641. Sai kuma malami na gaba.
Assalamu alaikum Rediyon Faransa mai albarka. Sunana Umaru Kambaya Wuri, unguwar Nasarawa bayan Nefa a cikin jihar Kebbin, Najeriya, da Alhaji Umaru Aliyu Takanikal Yabo ya wuri. Rikici tsakanin Isra'ila da Falastinu, to abin ya zama gobara daga kogi magani na ta'alla. To kuma muna kira ga hukumomin duniya da malaman duniya su ɗauki mataki na kashe wutar wannan rikici, saboda yaƙi ba daɗi gare shi ba. Kowa kaji ya ce Allah shi koro da yaƙi, to bai san shi ba ne. To kuma su kansu Isra'ila da Falastinu su bar dage-dage nan da yawa. Saboda ita fitina farkonta an ka sani, ba a san ƙarshenta ba. Muna addu'a Allah ya kawo kwanciyar hankali ga ƙasashenmu na duniya baki ɗaya. Albarkacin wannan rana ta Juma'a mai albarka. Daga Umaru Kambaya Wuri, unguwar Nasarawa bayan Nefa a cikin jihar Kebbin, Najeriya, da Alhaji Umaru Aliyu Takanikal Yabo ya wuri. Godiya, ban bar ƙari ba.
Sashen Hausa na Radio France International.
Sunana Yahaya Danno Azare, PRO na ƙungiyar masu buga waya da bada shawarwari ta kafafen yaɗa labarai reshen ƙaramar hukumar Katagum. Ta haƙiƙa a yau zan yi tsokaci dangane da hukuncin wata kotu a birnin Abuja wacce ta baiwa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan abokanan takararsa Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi sun ɗaukaka ƙara. To haƙiƙa wannan hukunci na kotu bai zo mana da mamaki ba, ganin yadda a baya ma kotu ta baiwa shi shugaba Tinubu nasara, to amma suka nuna cewar ba su yadda ba. To da fatan dai hakan zai zama darasi a gare su kuma za su haɗu wuri ɗaya domin ciyar da wannan ƙasa gaba. Ra'ayina kenan, Rediyo Faransa.
Sunana Mustapha Bayan Mega daga nan Gusau, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Yau Juma'a ra'ayina shine dangane da dambarwar da ke tsakanin sojojin jamhuriyar Nijar da ƙungiyar tarayyar yammacin Afirka ECOWAS. Ya kamata shugaba na riƙon ƙwaryar jamhuriyar Nijar ya yi tattaki da shi da firaminista da sauran mukarraban shi su zo Najeriya su isko Asiwaju Bola Ahmed Tinubu domin su hau teburin sulhu domin a walwale matsalolin da ke tsakanin ECOWAS da sojojin jamhuriyar Nijar. Saƙona na biyu, ya kamata tun da har kotun koli ta Najeriya ta yi wacce kalida shari'ar da 'yan adawa suka kawo, Tinubu shine halattaccen shugaban ƙasa bisa ga yadda 'yan arewacin Najeriya muka zaɓe shi 100% ba shaidar maguɗi, to ya kamata ya kula da mutanen arewacin Najeriya dangane da mawuyacin halin matsalar tsaro da tsadar rayuwa da ta'addabi 'yan arewacin Najeriya. Gidan rediyon France, ku tashi lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tashin Hausa na gidan Rediyo Faransa, mai magana Idrisa daga nan birnin Agadez, Jamhuriyar Nijar. Yau zan tsokaci akan wannan al'amura da suke faruwa a ƙasar mu Nijar, wanda sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ba gaira ba ila dalili. Yanzu kuma sun jefa ƙasar mu cikin mawuyacin hali wanda talakawa ga sunan suna ta kuka, an sa su cikin masiha wadda take ba a san ranar da za ta karewa ba. Ya kamata sojoji su yi kansu ƙiyamar laili. Talakawa suna cikin wahala, babu tsaro inda akwai tashin hankali, kuma inda akwai ma tsaron talaka suna cikin wahala, suna cikin wahala, abinci ya yi tsada, ba abin da yake sayuwa. Wannan al'amari wannan ya kamata su diba, su dibe talakawa da idan basira. Gaskiya wannan ba zaɓin talakawa ne, aiki ne wanda sun kai da kansu da kansu ba tare da sun shawarci talakawan jamhuriyar Nijar ba. Tashin Hausa na gidan Faransa, mai magana Idrisa daga nan birnin Agar, jamhuriyar Nijar.
Assalamu alaikum Radio Faransa International, sunana Kwamar Tiliyasu Yakuba Digawa daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. To game da dama da kuke ba muke bayyana ra'ayinmu akan abubuwan da ke ci mana tuwa ƙwarya a kowace ranar Juma'a. Zan yi amfani da wannan dama na tofa albarkacin bakina akan hare-hare da ƙasar Isra'ila ke kai wa yankunan Falasɗinawa a zirin Gaza. A gaskiya abin tur da Allah wadai ne kuma abin damuwa ne. Ya kamata manyan ƙasashen duniya irin su Amerika da Faransa da Jamus da sauran manyan ƙasashen duniya da ke nuna goyon bayansu akan waɗannan hare-hare da Isra'ila ke kaiwa na zalunci su gane duniya tana kallon su, kuma muna tur da Allah wadai da abin da suke goyawa baya na zalunci. Ya kamata su gane su kawo ƙarshen wannan zalunci da Yahudawa ke yi wa Falasɗinawa a yankin zirin Gaza. Muna godiya Radio Faransa International. Sunana Kwamar Tiliyasu Yakuba Digawa daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. Ku tashi lafiya a RFI, mun gode.
Assalamu alaikum. Da farko suna na Mamma Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Bore Nijar, mamba na ra'ayin masu saurare. Ina yi ma al'ummar musulmi barka da juma'a, da fatan kowa ya juma'a lahiya. Yan uwan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah musu rahama. Mu da mun ka rage iskan duniya, Allah ya sa mu gama da duniya lahiya. Ma'aikatan rediyon Faransa, jinjina gare ku 100%. Allah ya muku albarka gaba ɗaya da damar da kuka ba mu maciya wani abu. Yau wani abin da zan ciya, firaminista na sozawa Lamine Zeine da ya ce ECOWAS ta sassauto. To ashe ECOWAS tana da daɗi lokacin da ECOWAS ta yi lallashin su su yi haƙuri su azamna tattamna sun ka ƙiya. To yanzu kenan tura ta kai bango. To ECOWAS gaba dai gaba dai, ki matsa musu har su mai da Alhaji Muhammadu Bazoum Ko su san inda dare ya musu. Suna na Mamma Abdullahi Kaka, gaba dai gaba dai RFI.
To madalla, mai sauraro, da wannan muka kawo ga ƙarshen wannan shiri. A madadin ku masu sauraro da lokacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International, musamman injiniyan namu Mustapha Adebisi da ya haɗa mana wannan shiri akan na'ura. Na ku Murtala Adamu da na shirya na kuma gabatar ke cewa bis salam.
A gaida Murtala Adamu. Yanzu kuma ga wasu daga cikin muhimman labaran da aka ji. Rundunar sojin Isra'ila ta ce a cikin daren jiya Alhamis ta yi wani kutse ta ƙasa a yankin Zirin Gaza, inda ta fafata da mayaƙan ƙungiyar Hamas. A ɓangaren da ya shafi wato jihar Katsina kuma, gwamnan jihar Dikko Raɗa ya ce babu tun tattaunawa da 'yan ta'adda koyin sulhu da su. Lura da yadda wasu jihohin a baya irin su Neja da Zamfara suka yi ba su cimma nasara ba. A yanda gwamnan sojoji ko gwamnatin sojin Sudan da kuma sojojin RSF wato suka ce sun cimma sun amince su sake koma kan teburin tattaunawa da Amurka da Saudiya ke jagoranta a tsakaninsu domin samar da mafita a rikicin da suka kwashe tsawon watanni 6 suna yi, inda aka bayyana cewa rayukan al'umma sama da 10,000 sun salwanta. A ɓangaren da ya shafi ƙasar jamhuriyar Nijar kuma, kun ji cewa ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci a saki ɗaukacin waɗanda ake tsare da su da suka hada da shugaba Bazoum Muhammad. Sai kuma ɓangaren da ya shafi ƙasar Ethiopia, ta ce ba ta da niyyar kai wani hari akan wata ƙasa makwabciyarta a raɗe-raɗin da ake yi cewa za ta yi gaban kanta wajen danganta ƙasar da bakin ruwan kogi. A madadin kowa da kowa, Mustapha Adebisi muka yi hidima da shi da wato Rukayya Abba Kabara da sauran abokan aiki, Abdurrahman Gambo Ahmad da tawagarsa da suka yi na'ura ta harkar da ya shafi ɗaukar hoton bidiyo. Ni Muhammad Salisu Hamisu ke cewa da ku a ci gaba da kasancewa tare da mu zuwa ƙarfe 9 na dare domin.